Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Kare yara daga infection. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa a wannan lokaci. Kamar yadda babba ke kamuwa da infection, haka ma yara za su iya ɗauka da sauri domin jikinsu ba shi da ƙwari. Nan da nan za su kamu da cuta. Don haka, idan uwa kina fama da infection, kada ki yi zaton yaranki 'yan shekara 10 ko ƙasa da haka ba za su iya kamuwa da shi ba. Akwai mata da yawa da suka zo min da irin wannan problem ɗin. Yara ƙanana suna da infection suna kuma azabtuwa. Don haka, abubuwan da nake faɗa wa manya haka ma yara za a iya ba su. Ki rinƙa ba su shayi mai citta, kanumfari, hulba kaɗan, habban, lemon grass, na'ana'a, girfa, suna sha ko da sau ɗaya a sati. Za ki iya sanya ganyen shayi kowane iri ne, musamman masu ƙamshin daɗi. Kuma kada ki cika kayan shayin domin za su ce ba su so, amma in kika yi musu mai daɗi za su rinƙa yi miki tuni ma, a dafa mana shayi, ki saka musu suga sosai. Abubuwan da na ambata hulba ne mai ɗaci a ciki, kaɗan za ki rinƙa zuba shi domin in ya yi kamar magani ba za su sha ba. Sauran waɗancan manyan herb ɗin kuma ban saka su ba domin yara ne kuma ba su da infection ɗin, so zai kare su sannan kuma ya taimaka wa jikinsu. Duk wasu ƙananan cututtuka ba za su rinƙa yi miki ƙorafi a kansu ba insha Allahu. Sannan na faɗi juice mai kare jiki daga kashe infection. Idan kin tashi yi abin da za ki haɗa musu shi ne ɗanyen kurkum, lemon tsami, ɗanyar citta, sai ki nemo First Class lemon. In kika niƙe waɗannan ko kika kankare, sai ki tace, ki zuba Fosta, ki ƙara shuga, ya yi sanyi ko a sa a firij, sannan kowa ya sha. Za su ma rinƙa yi miki tuni a yi don daɗi. Kin ga cikin wayo da dabara kin magance musu matsaloli mai yawan gaske. Sannan kuma kina ƙoƙarin sa su yin tsarki da ruwan ɗumi da gishiri. In ma za ki iya yi, ki rinƙa dafa magarya da lalle, ki zuba gishiri kaɗan, suna tsarki da shi ko da sau ɗaya ne a sati 2. Domin suna amfani da toilet na makarantu, can suke kwaso waɗannan abubuwa. Ke ma toilet ɗinki na gida kina tsaftace shi tare da zuba gishiri. Haka nan kuma panties ɗinsu a dinga wanke musu shi da ruwan ɗumi da gishiri. Insha Allahu za su girma babu infection. Sannan kuma ki dinga yin communicating da su duk in sun ji zafi wurin fitsari ko ƙaiƙayi su faɗa miki, sai ki yi maza ki yi musu abin tsarkin da na ce, amma ki sanya tafarnuwa, wannan karan zai magance ƙaiƙayin da jin zafin. Sannan ki haɗa musu man hulba da zaitun da tafarnuwa, sai ki shafe gabansu, da yardar Allah za su girma babu shi, in ma ya shiga zai rinƙa mutuwa. Wannan man sai idan sun ce suna jin ƙaiƙayi kuma yana daina yi musu ƙaiƙayin sai ki ajiye. A saman gabansu fa banda can ƙasan. Har 'ya'yanki maza za su iya tsarki da ruwan ɗumi da gishirin. Allah ya sa mu dace, amin.